Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 14. Hararar ta yi, ba wani abincin da zan fita ci, wanda na ga kina dafawa shi zaki zubo ma malama. Cikin mamaki ta dube shi kamar ta magana, sai kuma ta juya. Ta samu yaya Balaraba ta shirya abinci a wani makimancin tire, sai ta miƙo mata. Amsa ta ta juyo zuwa ɗakin cike da mamakin zuwa Haidar, har yayarta ta yi mashi girki ma. Ta shiga zuba mashi kamshin jollof rice ɗin da ta yi, wadataccen kayan lambu da 'yan ciki da busasshen kifi, ta cika ɗakin. Ya shiga ci yana tsokanar ta, ashe dai bebin tawa ta iya girki. Bata yi magana ba sai ma sassanyar kunun ayan da ta shiga zuba masa. Sai da ya take cikinsa kafin ya fita ya yi sallah. Yamma sosai ya mata bankwana. Ya koma hanya, amma ya ce Gusau zai tsaya ya kwana. Da daddare ilahirin mutanen gidan na zaune tsakar gida suna cin tuwo. Ummi ta matsa kusa da babansu ta ce, "To don Allah baba, za ka saya min kayan provision?" Fasa kai lomar tuwon da ya yanko da shirin kaiwa bakin sai. "Haba Ummi, wai ina na kuɗin da zan miki ɗawainiyar zuwa boarding? Ki yi dai kawai kamar yadda sauran 'yan uwanki suke yi." Bata fuska ta yi, "Amma baba, baƙon Anti Amatu ɗazu, kuɗi masu yawa na ga ya baka." "Ka ga min ja'ira, kuɗin da aka bani su kika sanya ma ido, to wannan cefane zan yi da su." Yarinyar ta miƙe tana hawaye, hannuna riƙe da takardar makarantar 'yan mata ta gwamnati ta Government Girls Technical and Commercial Charanchi da ta ci take ta fama da babanta, ya ce sai dai ta yi dai. Yarinyar tana da matuƙar basira da son karatu. Ta wuce ɗakin su, Amatu ma ta miƙe wanke hannunta ta yi, sai ta rufa mata baya. Ta same ta ta yi da ciki sai kuka take ta yi. Birkito ta ta ce ta yi haƙuri, ‘yar ɗiyata, in dai provision ne zan siya maki. Zan riƙa yi maki su duk term. Da gudu ta miƙe ta fita ɗakin tana faɗi wa mutanen gidan. Yaya Balaraba ta shigo, "Me nake ji Ummi na faɗa tana faɗa?" Murmushi Amatu ta yi kafin ta maimaita abin da ta ce ma Ummi. "Ya zaki haka Amatullah?" "Zan iya insha Allahu yaya, kar ki ji komai." Kai ta kaɗa mata ta ce, "Shikenan, Allah shige mana gaba." Amatu ta janyo jakarta ta ciro kuɗin da Asma'u ta bata ta miƙa mata. "Wannan ina ganin za su isa a yi mata hidimar makarantar." Yaya Balaraba ta karɓa. Amatu ta ɗauko wata 'yar makimanciyar jaka da Haidar ya bata lokacin da zai wuce. Ta ciro abin da ke ciki tana ma yayar bayanin designer perfumes ne masu matuƙar tsada da daɗin ƙamshi. Sai waya sabuwa dal a kwalinta samfurin ƙirar iPhone 7 wanda Yaya Balaraba ta yi ta jujjuyawa a hannunta. A da za ta tafi, Yaya Balaraba da kanta ta raka ta haya inda za ta shiga motar zuwa Sokoto. Amatu ta isa gida ƙarfe 2:30 na rana. Bata samu Sumayya ba, haka Jidda da Sadiq wai suna gidan ƙawar Sumayya. Sallah dai ta ci abinci sai ta kwanta, da ƙyar ta samu ta tashi ta gabatar da sallar la'asar saboda gajiyar take ciki. Ruwa ta watsa ta ɗanyi simple make-up kafin ta zura jallabiya gabanta da adon stone jajaye. Sai ta yi rolling kanta da jan bel ta fesa turare. Ledar da ta sanyo apple ɗin da ta sayo ma Asma'u a matsayin tsaraba, sannan ita ma abociyar cin shi ce, ta ɗauko ta fito. A sashen su Asma'u sai mahaifiyarsu ta samu ita ta shaida mata Asma'u na gadon. Can ta same ta zaune kan fararen kujerun da ke wurin. Ta ja ɗaya ta zauna ta ɗaura ledar apple ɗin saman tebur ɗin da ke tsakiya. Kyakkyawan murmushi suka yi ma juna. Asma'u ta ce, "Na shiga kina barci ai. My sweet Ishak ya zo yanzu ya wuce ma." Ahmad ta ƙara faɗaɗa fara'arta ta ce, "Angonmu ya kawo ziyara kenan." Suka yi dariya a tare. Asma'u ta ce, "Na fa ƙosa ki dawo, jibi za mu wuce Kedi bikin Uncle Bash." Ɗan jim Amatu ta yi, "Anya Anti Sumayya za ta bar ni daga dawowa ta Malumfashi in wuce Kaduna? Na riga na tambaye ta ma, sai da ma na ga suna tare da Abba na je na tambaye ta yanda ba za ta ce a'a ba." Kafin Amatu ta ce wani abu sai wayar Asma'u ta ɗau ƙara. Ta daga bayan sun gaisa da mai kiran sai ta ce masa, "Gateman ya kawo ka gadin." Amatu bata fahimci da wa take wayar ba sai da ta ga Haidar ya nufo inda suke. Da mamaki take duban Asma'u har ya ƙaraso. Kujera ta ja mashi, ita kuma sai ta miƙe. "Bari in shiga gida ya Haidar, a fito lafiya." Godiya ya mata yayin da yake zama idanuwansa na kan Amatu. Ta ɗau ledar apple ɗinta ta wuce. Fira suke yi a hankali har Amatu ta yi ‘yar dariya. "Ni fa har mamaki kake bani." Da sauri ya ce, "Mamakin me?" Ta gefen ido ta dube sa ta ce, "Don Allah shekarar ka nawa?" Tsaye da shan lemun da yake yi yayi, "Wani abu?" Girgiza kai ta yi, "Nothing. Ina son dai na sani ne kawai. 2 months kenan da na birthday, am 24 years." Wannan karam dariya ta yi sosai har sai da ta ga ya naɗe hannayensa a ƙirjinsa. Yana kallon ta don mamaki, bai taɓa ganin ta saki jiki a gabansa ta yi dariya haka ba. "Shekarun nawa kike ma dariya, baby?" Ya tambaye ta. Tsagaitawa ta da dariyar, "Ba shekarunka nake ma dariya ba, amma dole in yi dariya. Kana 24 Ina 26, amma ka dage lallai so na kake da aure. Na fa taɓa aure, Haidar, kai kuma yaro ɗanye sharaf ka ce ni kake so? Taɓe baki yayi, ba auren ki ba ne damuwata. I love you with every language, Amatullah. Amma in tambaye ki, ban isa auren ba ne? Mata huɗu idan aka ajiye min su duka zan masu. Da gudun Amatu ta tashi ta bar wurin ba tare da ta ji ƙarashin maganar tashi ba. Kallo bita da shi har ta fice kafin ya miƙe, sai ya taka ya bar wajen. Washe gari suka ɗau hanyar Kaduna, Amatu da Asma'u sai direba da ke janye da su. Hannuwansa sarƙe cikin na juna. Amatu ta nuna mata wayar da Haidar ya bata, ta taya ta murna. Sun shiga garin Kaduna ana kiraye-kirayen sallar la'asar a unguwar Rimi, GRA gidan Hajiya Laba yake. Amatu ta san iyayen maman Asma'u masu arziki ne, amma ba taɓa ɗauka arzikin nasu ya kai haka ba. Gida ne gari guda wanda ya tsaru, ya haɗu, zuri'arsu tana da matuƙar yawa kuma ga su jinin sarauta. Bayan gaishe-gaishe da 'yan uwa waɗanda suke ta kara kaina don ganin sun ƙayatar da bikin ɗan auta, Injiniya Bashir, wanda shine na ƙarshe a cikin jerin ‘Ya'yan da Alhaji Mamman Bello da matarsa ɗaya Hajiya Habiba su 12 suka haifa. Ɗakin 'yar gatar tsohuwa Hajiya Habiba suka sauka. Kishingiɗe take a kan lallausan kafet ɗin da ke malale a ɗakin. Ta ɗora hannayenta saman wani cincin. Zaune ta tashi tana taɓa hannaye, maraba lale da jikalle na. Gaban da suka zube, Amatu ta gaishe ta ta amsa cikin tsantsar fara'arta. Ta dubi Asma'u ta ce, "Giwata, a ina kika samo ƙawa mai natsuwa da hankali?" Kallon Amatu ta sai ta yi murmushi kafin ta kora mata jawabin wace ce ita. Wai wai, an daɗe rabon da in ganta, shi yasa na kasa shaida ta. Asma'u ta ce, ko kuma tsufa da ya dabaibaye ki ba? Duka ta kawo mata sai ta kauce tana dariya ta ce, Ja'ira, ni tashi ki wuce, ku je ciki ku huta, ku ci abinci. Tashi suka yi suka shige ciki inda suka yi wanka suka kimtsa, sai suka sake komawa wurin tsohuwar Hajiya Habiba. Ilahirin yaranta maza kowannensu a cikin gidan yake da iyalinsa, sai dai kowa da faɗinsa. Shi ma auta Bashir ya bi sahu, an mashi ƙayataccen gini a cikin gidan. Awar su 2 da zuwa ango Bashir ya shigo. Haɗaɗɗen matashi ne mai ji da kansa, sanye yake da brown jeans da yellow shirt, ƙafarsa rufe cikin combat. Samun guri ya zauna ya gaishe da mahaifiyarsa, su kuma suka gaishe sa. Asma'u ta ce, "Uncle, ango guda a gansa shi kaɗai, ina abokanan?" Ya ce suna can suna nema ma jama'a masauki a hotels. Ta ce okay. A ranar aka gabatar da bridal shower, sun bi sahun ɗimbin jama'ar da suka halarci wurin. Ba ƙaramin daɗi bikin ya yi ma Amatu ba. Ranar ɗaurin aure a wurin dinner an tashi kenan. Sun fito, Amatu da Asma'u jingine suke jikin motar Anty Larai, matar yayan maman Asma'u, tare da ita suka zo. Angon ne ya fito, sai dai suka gan shi gabansu sai da daɗin ƙamshi yake fitarwa. Shaddar jikinsa sai shining take yi. Asma'u ta yi murmushi, "Congratulations, Uncle Bash." "Thanks, Asmi." Ya faɗa idon suna kan Amatu, ya ce, "Ku zo mu je in kai ku gida." Motar da suka zo da shi da amarya ya buɗe masu. Sun fara tafiya ya kira waya, da alama abokinsa ne, ya ce ya ɗan fita da motar da ya karɓi key a hannunsa. Ya nemi wata motar a ɗauki amaryar. Maimakon ya nufi gida da su, Mrs. Biggs ya nufa da su, dangin su shawarma, burger, pizza ya saya masu leda-leda. Sauke su kawai ya juya kan motar. Dan motocin da suka ɗauko amarya sun fara isowa. Sun kwanta da shirin bacci, wayar Asma'u ta shiga ƙara, sai da ta sa handsfree kafin ta ɗaga. Muryar Haidar da Amatu ta ji tana fita cikin wayar ya sanya ta mai da hankalinta kan Asma'u don har ta soma lumshe idanuwanta. Gaisawa suka yi, tambaye ta ya hidimar biki kafin ya ce, "Mutuniyar taki fa ta ƙi amsar wayata. Ta ƙi amsa wayata." Ɗan murmushi Asma'u ce ta ce, "Garin ya hakan ta kasance?" Ta ce ni yaro ne. Ta ce ni yaro ne fa. Ina cewa zan aure ta. Amsar da na baka ita ta sanya ta gudu ta bar ni, take gudun amsa wayata. Murmushi mai sauti wannan karanta ya ci gaba ce, "Ina take?" Ta ce, "Ga ta a gefe na." Ta ajiye mata wayar kan jikinta. Bestie Haidar bisa layi ne. Jin shirinta ya sanya ya ce, Ina yini, anti Amatu ta?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ƙanina." Dariya mai fidda sauti ya saki, da kuwa kin shiga uku in dai ni ne ƙaninki. Ita ma yar siririyar dariya ta saki, "To ya garin?" "Lafiya," ta amsa mashi, "Biki yayi kenan." Kai ta ɗaga kamar yana ganinta. "To yaushe za ku dawo? Sai an ƙare biki? To ni kam na ƙagara ki dawo." Sun ɗauki tsawon lokaci suna waya tun Asma'u na sauraron su har ta yi bacci. Washe gari da la'asar Bashir ya fita da su ya zagaya da su suka ga gari. Sayayya ya masa har da ta banza dan ya ba naira kashi. Kwana ɗaya suka ƙara suka koma Sokoto. Sun koma makaranta, Amatullah ta daure ta je ma Farida matar Muktar ne dan yadda take nuna damuwarta a kanta. Aiko ta yi ta nan nan da ita. Yini mai daɗi suka yi.
Kwana ɗaya suka ƙara suka koma Sokoto, sun koma makaranta. Amatullah ta je ta warma Farida matan Muktar ne, don yadda take nuna damuwarta a kanta. Aiko ta yi ta nan nan da ita, yini mai daɗi suka yi. Amatu tana ta ma Hanif wasa wanda ta yi tsarabar kayan wasa har ta ce, "Anti, Hanif ya yi ƙiba tabarkalla, sai ka ce ba bakwai ne ba." Marmashi ta ce, "Haka kowa ke faɗi, ni ma har rinjaya ta yake." Za ta tafi leda ta caka mata ta kuma mayar da ita har gida, sai da ta ga ta juya da motar kafin ta shiga gida. Ranar wata Lahadi da hantsi misalin ƙarfe 11:30, Amatu ta fito daga masallaci da ke bayan gidansu. Sanye take cikin hijab har ƙasa, littafin Aisaratu Tafsir. Sanye take cikin hijab, littafin Aisaratu Tafsir rungume a ƙirjinta. Ana ɗaukar karatu a cikin masallaci a kowace rana, duk Litinin da kake so, da littafin da kake so ko ka zo da shi. Malamin su tun suna yara shine ke karantarwa a wurin. Idan mata sun tashi, maza ke shiga daga la'asar su koma zuwa magrib. Murmushi ta shiga yi ganin Haidar jingine jikin wata bishiya. Shi ma murmushin yake aika mata har ta isa inda yake. "Daga ina?" Ya shafa kanshi. "Na je gida. Aka ce kin je masallaci ɗaukar karatu, shine na biyo ki." Suka jira ta ce, Na faɗi ma malam kai ma zaka fara ɗaukar karatu." Wani bambara ƙwai ya ji zancen, don ko da yana yaro ba wai ya yarda ya tsaya yin karatun ba ne ba, amma saboda yanda baya son ganin ɓacin ranta sai ya ce, "Yanda duk kika ce hakan za a yi, gimbiya." Sun ƙarasa gidan suka dasa fira har aka kira sallar azahar. Amatu ta ɗauko mashi buta ta ce ya yi alwala, ita ma za ta shiga ciki ta yi. Hakanan ya shiga masallaci aka yi jam'i da shi, dan sallar ba wai ta dame shi ba ne ba. A ranar ta samu nasarar kai shi wurin malam yayi rijista ya fara zuwa ɗaukar karatu. A makaranta ma koyaushe suna tare, idan ba su da lecture za ka samu suna karatu. Idan lokacin sallah ya yi su je su yi sallah. Duk kuma Asabar ɗin duniya tana idar da sallah za ta ɗau wayarta ta kira shi su gaisa, kunyar ta kira ta ji yana cikin barci ko yana halin maye ya sa shi fara zuwa sallar asuba. Shi da ita har rige-rigen wanda zai soma kiran wani ake yi. Ranar wata Talata iyalan Alhaji Abdulkadir Zailani suka tsinci kansu cikin juyayi na sakin da Muktar ya yi ma Farida. Ga ɗanta da ta bari ta tafi shine abin da ya ƙara ɗaga ma kowa hankali. Amatu ta yi baƙin ciki sosai har da guntun hawayenta. Ta nemi wayar Faridan sai dai a rufe take. Muktar da ya ɗauko ɗansa ya kawo ma mahaifiyarsa, ita kuma ta dawwama shi wurin masu aiki don yadda ta tsani uwarsa shi ma ɗin ba wai ta damu da shi ba ne. Amatu na lura da yadda mai renon shi take kula da shi sosai. Yaron ke bata tausayi don in dai ba abin da za ta yi, mai renon nashi wurin su Baba Yalwa take zuwa su yi fira, ba ta wani bashi kulawar kirki. Da yadda ta ga kakar tashi ta yi ko oho da shi. Hakan ya sa matuƙar Amatu tana gidan za ta amso shi, ita ke mashi komai, sai barci ke raba su. A kwana a tashi har watan azumi ya kama. Ranar da aka ɗauki azumi na bakwai, Sumayya ta kira Amatu bedroom ɗinta. Sai da ta ɗauki Sadiq wanda tun da ya ganta ya ɗafe mata kafin ta samu wuri ta zauna. Ta ce, "Dama na kira ki ne in shaida maki gobe zan tashi zuwa Saudiya ni da yara da ƙawata Hajiya Ma'u, sai an yi sallah za mu dawo." Amatu ta ce, "Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya." Da tafiyar su sashin yakan yi ma Amatu faɗi saboda sabon da ta yi da yaran ‘yar uwarta, sai dai koyaushe suna tare da Asma'u. Ana sauran sati ɗaya sallah da daddare Amatu na shirya kayanta da mai guga ya miƙo mata. Tsayawa ta yi cikin tunani ta zira ma kayan nata ido. Me za ta sanya ranar sallah? Shine tunanin da ya fi yawo a ranta. Kayanta ba wani yawan a zo a gani suke da shi ba, kuma su ne na sawar ta yau da kullum. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.